A mu a Zamfara, kamar yadda ka ce, gaskiya a state ɗinmu ya yi ƙaurin suna bisa ga wannan hare-hare da kashe-kashe da sace-sace da ake yi.
Mafi yawanci ba hakan nan kara zuba ake ɗaukar su a makama a ba su ba, sai an fara ba su miyagun ƙwayoyi sun sha.
Gadarar da muke da shi da cewar namu ne shugaban ƙasa, cewar zai taimaka wajen samo mafita, abu ya zo ya gagara.
To sai na duba na gama, maimakon ya zauna a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, to ni me zan yi a kai tunda ni ɗan sanda ne a lokacin?
A duk ƙasashen da anka ci gaba a yau, ana amfani da na'urorin leken asiri da na'urorin zamani wurin tafiyar da tsaro, wanda a namu an sha koke-koke a kan cewa a daina combat approach to irin internally infected, wato kalubalen tsaro na cikin gida.
To yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka kora wajen mu, yanzu zamaninmu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce eh. Na ce ni ma ina so ku zama. Ina da sharaɗi. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shirin da kamar yadda kuka sani yana zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma wanda shiri ne na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Muna duban batutuwan da suka shafi wannan yanki namu na arewacin Najeriya, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Abubuwan da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa da matsaloli na tsaro wanda yankin arewa ya jima yana ciki, kullum lamuran sai cewa ake gara jiya yau. Yau ma akan wannan za mu gina wannan shiri namu, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa shirin Gyara Kayanka domin al'ummar arewacin Najeriya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, tare kuma da ni Muhammad Sani Abubakar. Ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci da za mu kalla shine abin da kusan za a ce duk shi ya ɗauki hankalin arewa a wannan makon, wato batun gyaran dokokin haraji. Ana ta ƙorafi, ana ta kai ruwa rana tsakanin gwamnoni da al'ummar arewa da kuma gwamnatin tsakiya, wato gwamnatin tarayya, inda ake ganin an bijiro da abubuwa da ba zai taimaki wannan yanki ba, ba tare da la'akari dama tana cikin ƙangin wahala, ƙangi na tattalin arziki da matsaloli iri daban-daban. Ana kuma tunanin za a ƙaƙaba mata wasu wahalhalun da zai ƙara matsin rayuwa. Ana ta muhawara, ana ta tattaunawa, majalisu na ta nazari, kamar yadda a yanzu da muke wannan jawabi suna ƙara nazari, sun ma ce sun gayyato ƙwararru wanda za su ƙara nazarin takardun wannan gyaran dokokin haraji, a ba su shawarwarin me za su yi. Mun ga gwamnoni sun nuna kai tsaye ba sa tare da wannan abu saboda la'akari da yadda zai shafi yankinsu. Sa'annan kuma mutane dai na ta ƙorafi kan yadda bai kamata a ce a kura da shan bugu da karɓa gardi da karɓan kuɗi ba. An jima kusan abubuwa da yawa a Najeriya arewa na taka rawar gani wurin kawo shi don cin moriyar ƙasa gaba ɗaya, amma sai moriyar ta zo ya zamanto su ake bari a baya. Abubuwa da dama ana ta fama da su tun daga zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kowa ya san ƙuri'ar da arewa ta bashi da kuma irin rawar da arewa ta taka, wanda har ya zuwa yanzu da ya haura shekara guda yana wannan mulki, mutane suna ganin kamar ba a taka rawar gani wanda za a saka musu na ladan da suka bayar lokacin zaɓe ba. Muna tare da baƙi na musamman kamar yadda aka saba a zauren, wanda tare da su za mu dubi wannan matsaloli, inda muke tare da Alhaji Salisu Nuhu Muhammad, Tsohon babban sakatare na ƙungiyar ƙwadago na Najeriya kuma ɗan gwagwarmaya ne na yankin arewacin Najeriya. Alhaji Salisu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Na gode.
Sa'annan kuma muna tare da wanda shi ma ba baƙon fuska ba ne a zauren, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma abokin aiki ne ɗan jarida. Malam Nasir, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, kun ji tsaka mai wuyar da yankin arewa ta shiga cikin 'yan kwanakin nan, inda ake ta kai ruwa rana, wanda dama matsaloli sun yi yawa a yankin. Ana ma tunanin ya za a rayu ne, babu abinci, babu babun takai, sai kuma batun gyaran dokokin harajin nan ya taso. Amma kafin mu je ko ina, mu fara da Alhaji Salisu. Me ka fahimta ma da wannan gyaran dokokin harkar haraji da jama'a ke ta ƙorafi a kai?
Na farko dai, jama'a assalamu alaikum. Zancen wannan gyararraki da ake so a yi na dangane da haraji yana ƙunshe da tasirin ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed da yake yunƙuri na kawo wasu sababbin tasiri na gyara al'amura na tattalin arzikin ƙasa. Kuma shi wannan haraji dama yana nan, ba wani abu ba ne sabo. Abin da yake ƙudurce da shi wanda yake sabo shine abubuwan da aka yi nazari akan wannan sabunta ɗin, menene yake da nasaba da abubuwan da za su shafi al'umma ɓangare da ɓangare. Na farko, harajin ya kasu kashi-kashi, amma duk idan ka duba abubuwan da masana suka duba shine cewa ɗaya daga cikin wannan kashin, wanda shine ya ƙunshi abin da ake kira VAT da Turanci, shine harajin da ake ɗauka na hada-hada. A kan wannan shi aka fi yawan wannan koke-koken. A ragowar abubuwan ma akwai, amma wannan shine mutane suka ce a sake dubawa. Saboda idan ka lura, shi yana tafiya ne ga inda in ka sarrafa abu a nan, ka kai shi kasuwa. In aka yi ciniki, a inda aka yi wannan cinikayya, a nan ake ɗiban shi.
Haraji.
Haraji. To sai aka ce idan aka ɗebe shi fa, za a kai shi kuma inda masana'antu ko ma'aikatan da suka sarrafa wannan abubuwan da kuka siya, duk inda headquarter ɗinsu take, watan cibiyarsu ta ƙasa, to a nan wajen za a kai wannan kuɗi. To idan ka duba waɗannan masana'antun, mafi yawancinsu a Lagos suke. Akwai 'yan kaɗan a Abuja, akwai kuma waɗansu a Port Harcourt. Amma raguwar ɓangaren Najeriya ba su da irin waɗannan headquartocin. Saboda haka yunƙurin kuɗin da aka duba wanda zai fito daga nan, babban kaso zai tsaya a waje ɗaya. A ɗan tsakuro, a ɗan tsakuro, a raba kuma ragowar jihohi. A kan wannan ne aka ce a'a, wannan babu adalci. Kamata ya a dube shi da idon hikima, inda za a kawo wani a yi nazari inda zai zamanto idan an yi kason nan, an yi wa wuraren da suka fi hada-hadan nan inda kuɗin ya fito daidai da ƙarfin abin da yake fita daga wajen, sai a duba a ga yadda za a ba su, kamar yadda ake akan corporate tax. Kaga babu rikici da yawa akan corporate tax, amma akwai akan VAT. Within the same policy, sorry, a tsakanin wannan abubuwa da ake so a kawo. To amma ita gwamnati ta nuna fushi, wanda ba daidai ba ne. A demokradiyya mutane suna da damar su tofa yawu. Kuma mutane sun duba wannan abin, sun yaba wani, wani kuma sun ce wannan a gyara. To abin da ya fi hikima shine sai a saurari mutane. Amma idan aka duba sai a ga gwamnati tun farko akan wannan lamarin tana tafe da wata gaggawa Wanda irin bai nuna nasaba da mulkin demokradiyya ba. Wanda kamata in za a yi irin wannan, sai an je an wayar da kan jama'a, su gamsu, su tabbatar abin nan zai zame musu alkhairi, sai su fi gwamnati ma murna na Allah Allah abin ya yiwu. Duk waɗannan abubuwan ba a yi ba. Sannan an zo ana neman a zartar da shi cikin wannan gaggawa ɗin. Mutane sun nuna fushinsu kuma sun nuna rashin amincewa. Abin da ya fi adalci shine cewa a ba kowa dama mataki zuwa mataki ya tofa yawunsa. Gwamnati ta duba abubuwan da mutane suka duba kuma a sake duba matakan da aka zartar. A ga idan da gaskiya a ciki sai a duba a gyara su. Ba don komai ba saboda ƙasarmu idan aka yi abin da zai tafi cikin lumana wanda mutane kowa ya amince da shi, mu ma za mu zauna a cikin zaman lafiya.
Kuma kamar yadda ka yi magana, Damuwar da mutane suka shiga, ɗaya daga cikin abin da ke sa mutane musamman al'umma Arewa ke ganin kamar akwai lauje cikin naɗi a cikin harkar Majalisar Ƙoli kan harkar tattalin arziki na Najeriya, wato Economic Council, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yake jagoranta.
Kuma arziki ya bunƙasa.
Tun farko ana ƙorafi ta yi watsi da shi. Washe gari shugaban ƙasa ya ce shi bai yadda ba, a wuce da shi majalisa. A fahimtar ka, Majalisar Ƙoli ta ƙasa ta tsaida abu, me yasa shugaban ƙasa yake ta jajircewa, wanda wannan jajircewan da yake ƙara sa abin yana mutane na ƙyamatar ma abin?
Shi ne abin da yake ba ni ta'ajibi. Ba don komai ba saboda shugaban ƙasar nan dai kowa ya san mutum ne wanda ya yi fitacce wajen yadda ya zo a harkar siyasa, ya rungumo duk al'ummar Najeriya. Kuma al'ummar Najeriya suka amince da shi. Kuma an masa shaida wanda cewa mutum ne wanda yake amfani da zurfin tunani, da hanyoyi na dabaru wajen zartar da abubuwansa. Sanin da aka yi masa kenan. Kuma ina sauraron jama'a idan suka yi koke-koke. Amma wannan karan duk alamu suna nuna cewa kamar ya yi biris, wanda ni ina ganin tafka kuskure ne kuma ba halinsa ba ne. Saboda haka ina tabbatar da cewa wannan koke-koken su ma zai dube su da idon basira. Wataƙila ɗan haƙuri za a yi masa, a yi masa uzuri, a ga abubuwan da zai yi. Amma ni ban yarda cewa ya dage cewa sai ya zarce ba ya yi biris da al'umma. A ba shi lokaci a ga abin da zai yi.
Amma Haji Salisu, wani abin da ke ƙara ɗaure wa mutane kai, kamar yadda mun ga yadda ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ma fara zargin su wakilan jama'a da cewa anya ba an siye ku ba ne, saboda duk Najeriya dai kowa ya san majalisar dokoki nan ne kowa ke da wakilci da ya kamata a ji muryarsa, wakilin majalisar wakilan tarayya da dattijai. Amma kuma gashi abin ya tsallake karatu na ɗaya, ya tsallake abin nan, wanda ya sa ƙungiyoyi suka fito suke cewa to gwamnoni sun fito sun yi face Allah wadai da wannan ƙuduri, sa'annan sarakuna iyayen ƙasa sun fito sun yi, amma 'yan majalisa kuma har yanzu abu nan. Ba ka ganin ka zargin mudda mutanen ke yi shi ma abin dubawa ne?
A'a, ai shi wannan tsarin mulkin dama yana tafiya ne irin da kowane abubuwa sai ka dubi tsarin da suke tafe da shi. Kuma a hakikanin gaskiya gwamnonin Arewa sun riga su zama, saboda su suke tafi da harkokin nan na al'umma a jihohinsu, kuma koke-koken nan a kunnuwansu suke. Saboda haka su suka fara zabura da sarakunan gargajiya a lokacin da suka yi taron su na Kaduna, wanda suka furta wannan abu. Bayan su ma sun yi bayanin cewa sun yi nazarin wannan abubuwa ɗin kuma sun zanno da mutane wanda suke masana ne masu zurfin ilimi akan wannan harkar. Ba haka kawai suka fito suka yi magana nan ba. So su sun yi nasu. Su ma mutanenmu da suke wakiltar mu
Jama'a.
A jama'a a assembly wanda aka zaɓe su, ina tabbatar ma su ma yanzu suna yin wannan nazarin. Amma za su yi ne akan ka'idarsu na meeting. Maybe akwai ranar meeting, akwai ran da za a tattauna. In an fito za a ga waɗansu daga cikinsu ma already sun yi raji. Mutane yanzu na tabbatar sun sani. Wasu daga cikinsu already an san, an tabbatar da matsayin da suka ɗauka.
Wasu suna goyon baya, wasu ba sa goyon baya. Dama haka demokradiyya ta gada. Amma kamata ya su ma a ɗan ba su lokaci a ji abin da za su zartar. Kuma na tabbatar in sun zartar ba za su yi shi a ɓoye ba, za a san abin da suka zartar. Allah sa abin da za su zartar ya zama wa ƙasar mu alkhairi.
Mu dawo kanka Malam Nasir. Wannan batu na gyaran dokokin haraji, kai ya kake fahimtar lamarin a matsayinka na ɗan Arewa?
To, abin da ya kamata kawai, ko kuma in ce fahimtar da 'yan Arewa suka yi abin shi ne, wannan sabuwar doka za ta kawo cutuwa ga yankin Arewa, musamman samun kuɗin shiga ga jihohi. Kuma banda wannan cutuwa, ana tunanin cewa kamar an kawo dokan ne saboda a gina jihar Legas, ya zamana cewa ta wawure harajin da ake tarawa a ƙasa, domin yankin Yarabawa suna da wata ajanda wacce nan gaba za ta iya fitowa. Wannan shine tunanin da yawancin 'yan Arewa suke yi. Amma rashin fito da dokar ƙarara a baje ta a gane menene ya ƙunshe ta, ya kuma take, a fahimce ta a gane ya take, wataƙil shi ya sa aka yi wannan fahimtar. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, abin da gwamnati ke buƙata ta yi kenan idan har wannan zargin da akasarin al'umma Arewa suke da shi yana ci gaba. In dai akwai wannan zargin, to ya kamata gwamnati ta fito dalla-dalla, shaɗara-shaɗara, ta inda wannan dokar ga abin da ake faɗa ga kuma bayani a kanta, sai a yi wa mutane kuma a fassara. A ɗauko dokar a fassara wa al'umma yankin Arewa, tunda yawancin al'umma Arewa suna jin Hausa, sai a fassara musu ita a kuma yi musu bayani cewa ga abin da wannan doka ta ƙunsa. In ba ka manta ba, shi shugaban kwamitin kawo wannan sauya fasalin harajin na fadar shugaban ƙasa ya fito ya faɗa. Ya ce ai abun ma da ake zargi na cewa za a ɗauki haraji a ba wa yankin da kamfanoni suke, wanda yawanci suna Legas da Ogun da Port Harcourt, 'yan ƙalilan a Port Harcourt, amma akasari suna tsakanin Lagos da Ogun ne. To, kamar wannan maganar ya fito ya ce ai a wannan tsarin da ake nema a yanzu ma ta fi tasiri, saɓanin zargin da ake yi. To, duk in akwai takaddama a cikin abu, fitowa ake a yi wa al'umma bayani, a fayyace musu ita, a wayar da kansu cewa to menene wannan abu. Idan aka fito da abu, tunda ka ga ba a jima ba mun ga yadda aka yi a kan kes ɗin Samowa. An fito aka ce ai an ƙudunduno yarjejeniya ta yin auren jinsi ko? To, amma me ya ja matsalar? Rashin wayarwa da kai mutane. Da aka zo aka fantsama zancen, saboda ba a fito da dokar an baje ta ba, an yi wa mutane dalla-dalla sun gane, sai tunanin jama'a ya tafi akan wannan abu. Har sai da gwamnati ta zo da ƙyar ta zare kanta daga cikin wannan rikici. Kowa ya ga yadda aka dinga yi, gwamnati ta sha wahala ƙwarai da gaske. Amma ka ga ba gaskiya ba ne. To shi ya sa wannan ma maimakon gwamnati ta zauna ana ta yaɗa kaza, ana ta cewa kaza, ana cewa kaza, ta fito shaɗara-shaɗara, a fito da dokar, a watso ta cikin jama'a. In ma 'yan jarida za a tara a yi musu samina da wasu waɗanda suke masana, da wasu masu ruwa da tsaki, sai a zo. Tunda ka ga dai abun nan, Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta fito ƙarara ta ce a jinkirta wannan abu. Gwamnoni, ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa ta fito ta ce a dakata. Ƙungiyar gwamnoni ta Arewa ta fito ta ce a dakata. Manya-manyan ƙungiyoyin Arewa sun fito sun ce ba sa goyon bayan wannan abu. Saboda kowa yana jin cewa za a cutar da shi. To me gwamnati ya kamata ta yi idan har babu wannan cutar? Akwai buƙatar duk waɗannan rukunin a zaunar da su, A yi musu bayani dalla-dalla. Saboda abin da na fahimta shine wato gwamnatin tana son ta shigo da wasu abubuwa sababbi. Wanda in baka manta ba dama shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko lokacin da ya gwamnan jihar Legas ya shigo da abubuwa da yawa da suka shafi harkar haraji. Mutanen Legas sun yi ta koke-koke, amma dai a ƙarshe abin ya gina jihar, saboda gwamnatin jihar ta tara kuɗi masu yawa don ta kai ta kawo a gwamnatin tarayya a lokacin Obasanjo ba ta ba wa jihar Legas kuɗin ƙananan hukumomi, amma nan bai taɓa gudanar da ayyuka a jihar ba. To kaga shi yana da wannan aƙidar shi Bola Ahmed Tinubu ta yadda zai samar da hanyoyin haraji, yadda zai samar da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnati. To ba matsala ba ne samar da hanyoyin kuɗaɗen shiga ga gwamnati, amma kada ka yi shi da sigar da wani yanki zai ji cewa za a cuce shi. Idan har harajin nan da ake magana na VAT, wato harajin da ya shafi harkokin kayan masarufi da al'amuran yau da kullum, idan za a ce an kwashe akasarinsa an kai wa wata jiha guda ɗaya, to kaga sauran jihohi za su ce an cuce su. To idan ba gaskiya ba ne wannan abun, kamar yadda mun ga a ɗan arewa ma mun ga mataimakin shugaban majalisar dattawa wanda daga jihar Kano yake, Sanata Barau Jibrin, ya fito yana ƙoƙarin ya kare abin nan. Aka samu wani ɗan arewa shi ma, Sanata Ndume daga jihar Borno, shi kuma yana ƙoƙarin ya soki abin. In a tsakaninsu har ba su iya fahimtar me dokan nan ta ce ba, to dokan nan tana da matsala. Ya kamata a ce kowa ya gane me ake so a yi. Abin da ya sa ba, wato ba za ka yi saurin yanke hukunci ba, saboda mun ga yadda ya faru akan yarjejeniyar Samowa. Don haka gwamnati ta fito ta wayarwa da mutane kai, ta yi bayani dalla-dalla, mu kaza da ake cewa za a ɗauki haraji a kai wa jihar da ake sarrafa abubuwa ba haka ba ne. So muke yi haraji a biya inda aka yi amfani da kaya. Misali, in ka ɗauki misali kamar bankuna da kuma kamfanonin sadarwa na waya. Kowa ya san headquarters tana Lagos. Amma a ina aka fi yin amfani da services ɗinsu?
Arewa.
A arewacin Najeriya ne, saboda 'yan arewa su suka fi yawa. Saboda haka an fi buga waya a arewa, an fi amfani da bankuna a arewa, saboda yawan jama'a, saboda yawan jihohi, yawan ƙananan hukumomi, yawan birane, garu da ƙauyuka da garuruwa. Arewa duk ta fi yawan waɗannan abubuwa. Don haka an fi amfani da ayyukan waɗannan abubuwan a yankin arewa. Don haka idan aka ce a cire wannan VAT ɗin nasu, a kai shi inda headquarters take, kaga Lagos kenan. Amma in aka ce a biya shi ne a inda guraren da ake yin tasarrufi da abin, to kaga za a ce okay, to shikenan yanzu kowa zai amfana kenan, tunda jihohi da yawa duk suna cin moriyar waɗannan abubuwa. To amma irin wannan bayanin, common wannan bayanin shine gwamnati ta kasa fitowa ta yi wa jama'a yadda za su iya gane abin kuma su daina jin fargaba da tsoro. Sannan yadda ake ta yin gaggawar a yi abin, a tabbatar da dokan nan, shi ma yana kuma jefa fargaba da tsoro a ciki. Da haka ni shawarar tana wajen gwamnati yanzu. Gwamnati ta koma ta kalli ɓangaren abin da ya shafi hada-hadarta na wayar da kan al'umma. Shin ana ƙoƙarin wayarwa da mutane kai gaskiya abin da yake faruwa, ko ko akwai gazawa a wannan ɓangaren?
To amma a la'akari da yadda abin ka ba da wani misali, in har su ya su tsakanin misali kamar da ka ce Sanata Barau Jibrin da Ali Ndume, ana ta takaddama, ana cece kuce, to tabbaci na dokar na matsala in dai har an kasa haɗuwa a fahimci juna, balle talaka a ƙasa. A kasancewar su na al'umma, wani zai yi mamaki ya ce ai in dai dimokuraɗiyya dan al'umma ake yi, dukkan abu idan ka fito ka ce al'umma suka ce ba sa so, ya kamata a saurari muryarsu. Matuƙar musamman ma aka ce ba a ma wayar da su kansu sun fahimci abun ba.
Ba ka ganin matakin da majalisar tattalin arziki ta ɗauka tun farko shi ya kamata a bi?
To, gaskiya ka san ita dimokuraɗiyya daban, mulki daban. Gaskiya ne ya kamata a ce in dai tsarin dimokuraɗiyya ake bi, duk inda mafi yawan al'umma suka taru suka ce ba sa son ko mai kyau ne ko mara kyau ne, rinjaye ake magana. In dai dimokuraɗiyya za a bi, kuma ita Najeriya ta ce za ta bi. Shi kuwa mulki zai iya yiwuwa mai mulki ya zo da wani abu wanda shi a bisa bayanansa da abin da ya hango zai fi zama alkhairi ga jama'a fiye da yadda su suke tunani ko suke gani. Kuma shugaban ya dage ce sai an yi wannan abun, a lokacin a ga abun ba shi da kyau. Wataƙila sai nan gaba. Misali zan baka, akwai kamar a jihar Kano, jihar da na fito. Tarihi ya nuna cewa Audu Bako, gwamnan jihar na farko, ya zo yana son zai bunƙasa harkar gona.
Harkar gona.
Harkar noma a jihar. Sai ya zo yankin Kura da Garin Malam, ya karɓi filayen jama'a don a aiwatar da irin wannan noman ranin a gwamnatance. Mutanen yankin a lokacin, a bisa tarihi, sun yi ta la'antarsa, suna tsine masa, suka mai da shi kamar wani mai tatsine. Amma ya dage sai da aka yi wannan abu. Bayan shekaru yau a duk jihar Kano ba inda yankin da ba sa fita cirani kamar wannan yankin, saboda wannan alkhairin da aka dasa na arziki a lokacin.
Wanda a lokacin ba su san shi ba.
'Ya'yansu da jikokinsu sun fi kowa arziki su zauna su rayu a garuruwansu, suna da ƙarfin tattalin arziki fiye da yawancin ƙananan hukumomin da suke Kano, waɗanda ba su shafi cikin birni ba. To kaga a nan shugabanci aka gwada da mulki. Amma in dimokuraɗiyya ake magana zalla, dimokuraɗiyya ita ce duk abin da mafi rinjaye suka damu da shi, to shi za a yi da shi. Saboda haka kamar wannan dokar in ka dawo kanta, magana ce guda ɗaya. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta wayarwa da al'umma kai in ta yarda akwai abin arziki a ciki, har su gane su fahimta. A daina wannan gaggawar da ake na har an je gaban majalisa an yi karatun farko, za a tafi karatu na biyu, daga nan a zo a ce za a tafi public hearing. Duk ba wannan ba ne. Mutane su fara ganewa, su fara fahimtar dokar, su yarda da ita, su karɓe ta tukunna kafin ma a kai ga wannan matakan da ake magana za a yi. In mutane, saboda dimokuraɗiyya aka ce ana yi. Audu Bako da yawancin abin lokacin soja ne shi. Ba mulki ake na farar hula ba, soja ne shi. Saboda haka gwamnati ta tsaya ta wayarwa da mutane kai. In a ƙarshe ba ta iya wato convincing ɗin jama'a sun gamsu da abin da za a yi ba, sai a haƙura. Wataƙila nan gaba bayan jama'a sun fara yadda sun gane, a hankali ana wayar musu da kai, sai a dawo da ita kuma da kansu sai su iya karɓar ta.
Ran da abin ya samu karɓuwa sai a waya, kamar yadda muka gani na dokar gyaran harkar man fetur a wannan, ai ta jima a majalisa sama da shekaru 20 kafin sai a ƙarshe ko abin nan ba da jimawa ba aka zo aka samu wannan doka. Zan sake dawo kanka, Alhaji Salisu. Mutumin Arewa an tada jijiyar wuya yanzu ana ta mun yarda da kaza, ba mu yarda da kaza, mun yarda da kaza. Me ya bambanta yanzu da yadda aka kwaso ana tafiya? Saboda ai an ɗauki lokaci. Maganan cewa akwai ƙarancin masu faɗa ko kuma ɗora Arewa kan seti ya yi katutu. Matsaloli ta yi yawa. Ɗaya daga cikin abin da ya sa matsalolin nan suka yi yawa har da rashin jagoranci da rashin wanda za su kama hannun Arewa a ɗora ta saɓanin yadda aka gani a baya. Me ya bambanta yanzu da ya sa boren ya yi yawa? A yunwa ce ta shiga jiki da fargaba da ko mene ne?
To, abubuwan dai kamar yadda ka faɗa sun yi yawa. Amma suna da nasaba da yadda abubuwan suka taho tun daga baya da kuma yadda aka tafi da su da kuma sakamakon da ya biyo baya.
Yawancin abubuwan da muke gani yanzu sakamakon abubuwan da suka biyo baya ne.
Kamar misali?
Misali, ɓangaren arewa na Najeriya wani ɓangare ne da yake da tsari na rayuwa wanda ta shafi al'umma, wanda yake da tushe dangane da tsarin mulki da aka yi na adalci a baya, wanda wannan ɓangaren yana da wasu abubuwa wanda ya yi wanda babu wani ɓangare na Najeriya da yake da su. A wannan lokacin shugabanni daga kan jamhuriya ta farko, wanda aka yi shi a ƙarƙashin Premier Sir Ahmadu Bello, Allah ya ji ƙanshi, da su Tafawa Balewa, Sir Kashim suna gwamna. Za ka ga cewa a wannan lokacin ɓangaren arewa, abin da ya tafi da tattalin arzikin economy na arewa ba wani abu ba ne bunƙasashe, amma a inda yake a ƙaramin nan, shugabannin nan sun yi ƙoƙari sun yi amfani da waɗannan arzikin da Allah ya ba wa arewa, suka mai da shi hanyoyi wanda al'umma arewa suka moriya. A wannan lokacin makaranta kyauta. Idan ka shiga aji da aka yi da ɗan talaka, da ɗan mai mulki, da ɗan kasuwa, da ɗan tajiri, ajinsu ɗaya.
Ba da bambanci.
Dukkaninsu sakamakon abin da gwamnati ta ga za a yi musu tare ake musu. A baka uniform, a baka littafi, ka je aji, komai kyauta. Idan baka da lafiya ka tafi asibiti, dogon benci ne za ka je ka hau. Daga nan ka tafi consulting room, haka je ka ga doctor. Idan ka ga doctor aka ga cewa ciwon nan naka za a kwantar da kai, to fa daga nan ward za ka tafi, a baka gado, a yi maka komai, babu wanda zai tambaye ka ko kwabo ba. Gatan ka kawai kai ɗan arewa ne. Kuma daga ko ina daga ɓangaren arewa nan. Haka makaranta, haka asibiti, haka tsaro.
Uwa uba.
A lokacin ba a ci gaba sosai ba, amma in dai akwai ruwan famfo, in ka tafi lungun ku ka murɗa famfo, ruwa yana aiki. Kyauta ake zuba, ake ba da shi. Wannan abun shine arewa. Wannan abun shine arewa. A samo da mutane aiki, a yi dalar shinkafa, na ƙauye ya yarda shi ɗan ƙauye ne, zai yarda da talaucinsa, ba zai shigo birni ba. In zai shigo birni an san inda za shi. Duk anguwar da ya shiga mai anguwa ya san ya zo. Sai aka zauna lafiya saboda akwai adalci. To a gaskiya wannan arewan ita ce ta jawo dalilin da isa kaga an samu haɗin kai da kuma ci gaba na wannan lokacin, duk da yake cewa bai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Aka zo aka shiga rikici lokacin da har aka yi yaƙin basasa. To da aka yi ɗan tafiya ba nisa, wannan abubuwan da na lissafa ma, sai aka kawo tsari da aka yi, aka rarraba jihohi na arewa, aka fara yin 12. Sai muka samu jiha-jiha. Sai arewa ta fara tafiya tana yin baya-baya, sai jiha-jiha ta shigo cikin tunanin mutane da al'amuran tafi da abubuwa.
Wato raba kan al'umma kenan.
A'a, ba raba kan al'umma ba ne, sabon tsari ne wanda aka zo da shi na zamani. So da aka zo da shi kuma shi aka ci gaba tafiya da shi yanzu. Ya zamanto daga 12 na aka sake samun wasu aka yi.
19.
Yanzu muna da 19 a ɓangaren mu na arewa. To amma har yanzu idan kai magana arewa nan fa, su mutane wancan tsarin na farkon nan shine fa arewa. Yanzu mutane jiha-jiha ta shiga kansu. In kana son ka yi wa Kano wani abu yanzu, ɗan Jigawa cewa zai shi ba ruwansa. Ɗan Kaduna zai dinga karɓan abin da wata fuska. Ɗan Sokoto zai ce ai ku ne a tsakaninku. So arewa ɗin yanzu ta zamanto maganarta da za ka yi yanzu sai dai ka yi na haɗin kan jihohin da suke wannan ɓangaren su 19.
Da a can baya da ba jiha jiha ɗin nan, sun haɗu sun yi wasu abubuwa na arewa ɗungulun. Tun da aka yi jiha jiha, waɗannan abubuwan da aka yi ba sa ci gaba. Yawancinsu ma sun mutu. An yi New Nigeria don wayewa da mutane kai, ta mutu. An yi NDDC, Northern Nigeria Development Corporation, ta mutu. An yi ICSA saboda ilimi, Interim Common Service Agency, ta mutu.
Bank of the North ta mutu.
Duk abin da ka sani na wannan lokacin ya mutu.
Ta mutu. Ƙwarai da gaske.
To idan ka zo kana magana arewa na, idan mutum ya ɗaga kai sai ga babu fa komai yanzu. Yanzu kai you are on your own. In dai kai ɗan arewa ne yanzu, za ka duba wani abu mai arewa ta ma, da kanka za ka zo ka dinga duba ka ga ai babu komai yanzu. So arewan yanzu sai ta sake yin wani tasiri kuma yanzu wanda zai zame mata alkhairi. Don haka muke cewa wannan gwamnoni su 19 ya kamata fa su duba irin nauyin da yake kansu, su dinga tunani mai zurfi, su zo da abubuwa wanda za su yi su, wanda za su haɗa kan wannan al'ummar da suke da shi. A yi musu abubuwa wanda za su ɗore, tunda su 19 na in suka haɗu yanzu, ko asusu suka ce za su dinga yi a sa a ɓangaren noma, wallahi za a yi wani abu. A ɓangaren noma kaɗai su ce za mu dinga yin asusu, kowace jiha za ta sa abu kowane wata. To ni nake gaya ma, wannan rikicin da kake gani na yara da suke towa daga ƙauye su shigo birni, a zo a dinga ɗan birni sun zo, waɗansu su sun yi karatu sun faɗi, ba su da ko'ina, sun zama stuck, yara suna shan ƙwaya, suna waye, duk raguwa zai yi. Saboda ɓangaren noma shine wanda yake da girma, wanda zai dinga ɗaukan mutane komai yawansu.
Zai ba da
Idan an kyautata shi, nan da nan za ka ga mutane sun zama kowa yana da abin da zai yi, sai fitintunu su dinga raguwa. A gyara kuma abubuwa in sun fito daga ɓangaren noma, a zo a yi agro allied. Eh? Industries namu su fara tashi, a kyautata lantarki, a zamanto cewa duk ɓangaren da aka yi su na masana'antun nan wanda suka mutu su farfaɗo. Shi ne kawai yadda za mu yi maganin abubuwan nan, mutane kuma su dinga ganin cewa eh, arewa ta yi musu wani abu, su 'yan arewa ne, su 'yan Najeriya ne. Idan babu wannan, ka zauna kana ta faɗan arewa a kansu kawai, ba su ga abin da suke ja ba, babu wani abu da take musu magani da sauransu, ba za ka samu abin da kake so ba.
Amma ai Salisu, wani abubuwan da ka jero, anya mai yiwuwa ne?
Ƙwarai da gaske, babu wani abu na da ba zai yiwu ba.
Da ba zai yiwu ba. In dai har an jajirce.
Ni nake gaya ma, ya fi komai sauƙi ma, wallahi tallahi.
Ta yaya?
To yanzu misali, me aka fi sanin yanzu shugabanni, in za mu yi magana ta gaskiya?
Sata da rashin cancanta.
Dukiyar al'umma yanzu ta shiga wani hali. A can baya na yi ma bayanin abin da suka yi da kaɗan.
Ƙwarai.
Ga abin da ya haifar na alheri. Yanzu muna da shi da yawa. Amma ina ike?
Ya kasa komai.
Daga kuɗi ya zo sun tafi. Mutane, dukiyarku ta zama tasu.
Su da iyalansu.
Ka sai gida a Ingila, ka sai gida a America, ka tafi Dubai ka sai gida da dukiyar al'umma. Haka fa ake yi. To ya za mu ga daidai?
Akwai matsala.
Waɗannan abubuwan ya kamata a duba su, a canja, a ga cewa lalle lalle sai mun shirya yadda mutanenmu za su tsira da mutuncinsu, a yi musu adalci. A rage abubuwan da suke kowa ya san ɓarna ne, a tafi gyara. In za a gyara fa za a samu haɗin kan al'umma. A nan shugabanci yake. In za a gyara ba sauƙi ba ne, amma za a samu haɗin kan al'umma a yi gyaran gaba ɗaya.
Kyauta. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin ku al'ummar arewacin Najeriya. Mun dubi abubuwa da dama da suka damu al'umma, musamman a baya-bayan nan wanda ya shafi Sabuwar gyaran dokar haraji a Najeriya, wanda kuma al'ummar Arewa suna ƙorafi matuƙa da nuna cewa wannan abun ba zai amfanar da su ba. Ana dai ta tafka muhawara, za mu ga yadda abubuwan za su kaya kuma za mu ci gaba da kawo muku bayanai a kai. Bari in dawo kanka, Malam Nasir. Shugaba Bola Ahmed Tinubu, za mu ɗan kalli wannan kaɗan, ya tafi ƙasar Faransa. Sa'annan kuma ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka fara magana a kai a cikin ziyarar kwana ukun da yake yi shine yake cewa za a yi haɗin, an ma yi yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin Faransa da Najeriya, wanda har Faransa ta ce za ta zuba kuɗi a harkan, ya nemi a taimaki Najeriya tana cikin yunwa. Ɗaya daga cikin taimakon da Faransa za ta ba wa Najeriya shine za a ba da dala miliyan 300 don inganta abubuwan da ya shafi noma a magance yunwa. Za a taimaka a ɓangarori da dama har da ma batun ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Sa'annan kuma a kalaman shugaban ƙasan ma yake cewa za a saka wa ƙasan Faransa mara a Najeriya a harkan kasuwanci da gina tattalin arzikin ƙasashen biyu. Za a saka wa ƙasar Faransa mara. To abin da al'umma musamman na arewacin Najeriya suke nuna damuwa a kai shine Nijar, Burkina Faso da Mali, musamman 'yar uwanmu na nan da muke maƙwabtaka Nijar, da kusan za a ce kusan iyakokinta da arewacin Najeriya ɗan juma ne da ɗan jummai. Mun ga yadda suka fatattaki mutanen nan saboda kama karya da sunan 'yanci, suna da 'yanci ba su da shi, suna ta nuna damuwa dai har aka rabu bayan zaman doya da manja da aka yi da iƙirarin cuta. To amma kuma a yadda waɗannan ƙasashe suke ƙara nuna wa ƙasashen Afirka ba ma son alaƙa da mutanen nan, a'a sun zalunce mu, azzalumai ne, ba ma son komai da su. A daidai lokacin ne kuma Najeriya take ƙara kutse, tana ƙara mannuwa da wannan ƙasar Faransa, musamman saboda alaƙar Arewa da waɗannan ƙasashe. Sa'annan ɓangaren ma'adanai da yake sa mutane suke ƙara damuwa, mun ga yadda matsalolin ta'addanci da garkuwa da mutane da 'yan bindigan daji ya yi yawa, wanda ake alaƙanta shi da ma'adanai, musamman irin su kamar jihar Zamfara da makamantansu. Ya kake kallon irin waɗannan abubuwa, yarjejeniyoyi da gwamnatin Najeriya ke shiga da ƙasar Faransa a lokacin da ba a magance matsalar ba, ga fargabar da ke zukatan jama'a?
To, wato waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ita gwamnatin tarayya, kamar yadda na gaya maka a baya, shugaban ƙasa shugaba ne wanda yake a tsarin yadda yake iya tafi da mulkinsa. Shugaba ne mai fafutukar ya za a iya tara gwamnati kuɗi. Wannan abu ya haifar da abubuwa da yawa ga ƙasa. Idan ma ana ganin su a matsayin, ita gwamnati na ganin sa a matsayin alheri, to su al'ummar ƙasar ba sa ganin wannan abu saboda suna shan wahala. Wataƙila in ma zai zama alheri sai dai nan gaba. Misali, mun ga yadda ake ta fafutuka akan maganar cire tallafin mai da yanda ya jawo wa 'yan Najeriya matsaloli. Amma shugaban ƙasa ya dage akan wannan tunanin duk da halin da ake ciki. Maganar Faransa da aka je ana yi yanzu, kafin nan ka ga yanzu yanzu nan muka gama maganar haraji. Haraji ana tunanin zai tara gwamnati wasu kuɗaɗe ne. Kuma amma sai dai ya zo da kamar ɓangaranci. To wannan Faransa ma in za ta zo a shiga wata yarjejeniya da ita, a buɗa mata, a ba ta damammaki, ta zo ta zuba hannun jari a cikin ƙasa don a gina ƙasa, magana ce ta a samu kuɗi. Amma ya kamata gwamnati sai ta dinga zauna ta yi tunani. Idan za ta yi waɗannan abubuwan, shin ya makomarsu za su iya zama nan gaba? Mun ga yadda aka samu matsala a ƙasar Nijar. Shin idan Faransa ta zo ta baje Ta yi baje kolinta a Najeriya, menene zai iya faruwa?
Kolinta a Najeriya.
Gwamnati wannan tunanin. Kada a je a gayyato Faransa ta zo ta miƙe ƙafa a cikin ƙasa, fitar da ita ya zo ya zama matsala nan gaba. Duk da dai ba mu ji ta yi maganar yarjejeniyar tsaro ba. Banda ma maganar Faransa, ai maganar akwai
Sun yi sun yi maganar taimakon har da tsaro, za a taimaka a ɓangaren tsaro.
To banda ma magana ai Faransa, kwanan nan kaga ai mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya ba da bayanan cewa a ƙasashen BRICS, waɗannan ƙasashen da suka haɗu za su kafa wata ƙungiya kamar ita ma mai kama da Majalisar Ɗinkin Duniya.
Brazil, South Africa, Russia.
Su ma za su zo za su zuba kuɗi, biliyoyin kuɗi a Najeriya. Amma irin waɗannan abubuwa abu ne mai kyau.
Tabbas.
Matsalarsa ƙwaya ɗaya ce. Shin faɗar a baki zai sa a aiwatar? Ka bar ƙasarka babu tsaro. Waye zai zo ƙasar da ya san ana iya kashe mutane, ana iya yin garkuwa da mutane, ya zuba dukiyarsa a ciki ya ce zai kasuwanci? Ka bar ƙasarka babu wutar lantarki. Wa zai zo ƙasa ya zuba dukiyarsa inda babu wutar lantarki a wannan ƙasar?
Jari. A tsari mai tsada. Wuta.
Ka bar ƙasarka babu tituna masu kyau. Wa zai zo ya zuba dukiyarsa a cikin ƙasar jigila ta zame masa matsala? Duk fa inda aka ce an kafa kamfani a waje, to akwai matsala ta jigila, ta safara. Ɗauko kaya, kai su nan, fita da su can, a kai kasuwa can, a je a saro kaya a kai nan. Lalacewa hanyoyi, matsalar wutar lantarki, matsalar tsaro. Shin za su bar masu zuwa su zuba hannun jari a Najeriya su zuba da gaskiya? Wannan abun shi ya kamata gwamnati ta zauna ta yi tunani a kai kafin ma ta fara tunanin bari ta gayyato wane, ta gayyato wane. Ai Najeriya tana da arzikin da ko ba a gayyaci kowa ba, idan tana zaune lafiya kowa mai na tafiya daidai, ina tabbatar maka za a zo. Saboda Najeriya tana da teku, kowa ya sani. Zuwanta a harkokin kasuwanci abu ne mai sauƙi. Najeriya tana ɓangaren yankin Sahara. Kowa ya san wannan hanya ce ɗoɗar har irin su Sudan, har ƙasashen Laraba za ka tafi, babu wata matsala a nan. Kowa ya san ya ƙasar noma take a Najeriya. Don haka mutane za su iya zuwa su zuba dukiyarsu ƙwarai da gaske bisa la'akari da albarkatun ƙasa. Domin ka zo ka zuba ƙasa a ƙasar da take da albarkatun noma ta kuma tana da yawan jama'a. Ita wato Najeriya amfanin da ta samu shine ita ma kanta kasuwa ce.
Kasuwa ce ita kanta.
Za ka iya yin noma ko kai manufacturing ka kuma sayar a ƙasar.
Ka sarrafa. Tabbas.
Kamar yadda kuma za ka iya fita da shi. Tunda muna da hanyar teku, muna da hanyar ruwa, kuma ga hanyar ƙasa, ga kuma hanyar sama nan. Saboda haka amma shin na ƙasar an batta ta zama za a iya shimfiɗa doron arziki a kanta a ci moriyarsa yadda ya kamata in aka yi la'akari da babu wuta, ba hanyoyi, babu kuma tsaro? Shine abin tambaya.
Amma abun nan, musamman batun tsaron nan da kake cewa abun nan, wannan da tabbaci a ciki akwai cikin taimakon akwai a ɓangaren tsaro. Tsaro da ma'adanai da yin magance yunwa.
Haka ne, haka.
Har zan sai sake maimaita ma tambayar da na yi ɗazu. Batun tsaro da batun ma'adanai har yanzu ya sa mutane na fargaba. A fahimtar ka babu wasu darussa, akwai wasu darussa da ya kamata a ce mun ɗauka daga ma'amalan ƙasashen mulkin mallaka nan wanda suka yi mulkin mallaka da waɗanda suka mulka da kuma yadda ake tafiya yanzu?
Eh, shine ina ce maka, wato ya kamata gwamnati ta zauna ta yi tunani.
Ta yi nazari.
Kada ta zo ta shiga wata yarjejeniya ta tsaro ko ta tattalin arziki da ƙasar Faransa. Nan gaba wannan abin ya zo ya riƙe maƙogwaron Najeriya. Zai iya yiwuwa yanzun a ga gashi ana cin moriya, ana jin daɗi kamar yadda ya faru da irin ƙasashe su Nijar.
Za a yi taimako. Eh.
Amma bayan wasu shekaru da yawa wasu shugabannin sun zo za su iya ganin cewa wannan kamar bautarwa ce. Don haka duk yarjejeniyar da za a shiga a tabbatar da cewa babu wani abu kuma an kawo ta ga 'yan ƙasa. Cewa to ga abin da muka je muka cimma Da ƙasar Faransa, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. A fito a fayyace abu. Kada a dawo ana zargin gwamnati. Gwamnati ta fito da komai dalla-dalla, a gane me ake so a yi kuma ya za a iya yi. In misali ana so a yi maganar maganin yunwa ne, ta wace hanya? In maganin tsaro za a yi, ta wace hanya za a yi? Saboda kada a zo a shiga wata yarjejeniya da ƙasar Faransa ta zo ta zame wa mutane matsala a ƙasarta, sai bayan wannan matsalar tsaron ta wuce, saboda yarjejeniyar kuma da aka yi za ta zauna ta yi wani abu, to abin kuma ya zo ya zama matsala ga ƙasa. Saboda haka komai a fito da shi dalla-dalla, 'yan ƙasa su gane, kuma ya zamana babu wani hatsari da za a iya shiga nan gaba.
A lokuta da dama akan nuna fargaba yarjejeniyoyi da Turawa ko kuma ƙasashen yamma ko kuma ƙasashen Turai wanda abubuwa da dama ba a fayyace suke ba, sai tafiya ta yi tafiya ake gane su, sai yake ƙara rashin yadda a zukatan jama'a. In dawo kanka, Alhaji Salisu. Waɗannan abubuwan da yau an je neman kuɗi kamar yadda ka faɗa, an je neman bashi, an je neman kaza, an je neman kaza, wai duk dan a abun nan. Arewa dai muke cikin matsala. Duk wanda ya fi jin raɗaɗin wata rayuwa mai ƙunci ba a Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya ma ɗan arewa na ciki. A darajar ko kimar rayuwarsa ta zo ƙasan, ƙasan, ƙasan ƙarshe. Wannan ana iya cewa saboda ba duk abin da muke zuwa neman nan babu wanda za su mana ne. Yanzu mu ɗauki misali jihar Kano. Akwai abin da za a nema na ci gaba a duniya da ba za a iya samun shi a Kanon nan ba in dai ba wai rashin shugabanci ba. Ya kake kallon abin?
Ka riga ka yi wa abin shimfiɗa. Na farko, neman ma da ake tafiya da sunan ita jihar ake tafiya kuma a je a nemi wani abu wanda zai morantarwa da waɗansu kaɗan, ko ko da an tafi da niyyar al'umma. So, wannan niyyar ɗin tana da amfani a duba. Me kuma aka tafi nema? Wataƙila abin da ka tafi nema ma yana gida. Ba ka yi duba wannan ba ka tafi neman shi. So ya danganta da yadda muke tafi da al'amuranmu. Kuma idan mun duba tarihi za mu ga ba ma yi wa kanmu adalci. Saboda idan ka ɗauki yadda muke tafi da harkar tattalin ƙasar Najeriya, mun ƙi wa kanmu karatun ta natsu. Kullum muna ɗaukan cewa Turawan yamma ko tasirin abin da zai kawo ƙasar nan makoma ta ɗorewa, dole sai dai a tafi waje. Daga nan muka faɗi.
Ya za ka je gurin maƙiyi?
Daga gida ya kamata mu fara gyara abubuwa. Idan an ɗora su akan tafarki mai kyau, ko ina ma sai mu je. Sai mu harka da kowa. Amma sai an shirya abun a inda zai tafi ya zame wa ƙasar alkhairi. Amma shine ka bar matsotsa ta ƙasar gaba ɗaya tana hannun wasu kaskoki a waje. Su zo kuma su gaya ma ga hanyoyi da za ka bi na gyara, ka ce ka yarda da su. Suna karɓa kuma za su ce ma, a sai ka fara biyan bashi.
Sosai.
Su ce, a yanzu ka ɗauki wannan, oh, akwai kaso 100, kashi 50 ya tafi wajen biyan bashi. Su waye za ka biya wannan kuɗin? Su ne. Kuɗin wajensu zai koma. Kashi 50 da ya rage, su ce ka fara siyo kayayyaki daga ƙasashen da suka gaya ma. Ɗan kashi 30 da ya rage, a ce ka fara biyan bashi na cikin gida. Mutanen da suka fi ƙarfi su za su samu. Abin da ya ɗan rage kashi 20 ko 15 shine fa za a kacaccala. Don haka za ga mutanen da suke marasa ƙarfi wanda su suka fi kowa yawa kullum a cikin ha'ula'i suke. Talakawan Najeriya da na kudu da na arewa a cikin bala'i suke. Saboda babu wani mataki da aka ɗauka wanda zai kawo musu sauƙi na rayuwa. Kowace gwamnati ta zo za ta yi nata surutun ta yi nata surutun, amma ta ƙi canjawa yadda za su samu mafita daga cikin wannan akuba da ƙasar take ciki na fil azal. Idan ba wannan aka yi ba, duk Abubuwan ba inda za mu je. Don haka kullum namu yake taɓarɓarewa. Yanzu nan Malam Gwangwazo ya yi bayani. Lantarki
Babu shi.
daga shekara 60 da suka wuce ake ta kuka, ya ƙi gyaruwa. Muna da mutane miliyan 200 a taƙaice a ƙasar nan. Amma megawatt da muke taƙama da shi, wanda aka ce shi ne ya fi kowane ƙoli-ƙoli, 5,000.
3,000, 4,000, kullum.
To 5,000 ɗin nan bai kai ka ajiye su a wata ma'aikata ƙwaya ɗaya ba a ƙasar da take zaune lafiya.
South Africa reserve ɗinsu ma ya fi 30,000.
A cikin arziki.
Wanda ba su kai rabin
Masallacin Saudi Arabia yanzu a megawatt 15 yake. Masallaci.
Saboda kar ma a samu matsala.
Eh, babu kuma. Babu masallaci. Airport ta Japan, Narita Airport, is on 10 megawatts. Airport. Amma mu duk Najeriya
Mutum miliyan 200 da wani abu.
Mun gaya wa kanmu gaskiya. Don mai Egypt za ta zo ta kawo lantarki a shekaru ɗan ƙarami da Sisi, wannan General Sisi da ya ku a ƙasar Egypt ya zo ya gina 28,000 megawatts daga lokacin da ya zo zuwa yanzu. Don mai Najeriya ta kasa? Muna da hujja?
Babu.
Babu. Saboda ba mu nuna muna da kishin da zai sa mu yi wannan ba. In an tara kuɗi da sunan wuta, ina tabbatar ma za a sace. Ba za ka ga wutar ba. Kuɗin da Najeriya ta fitar da sunan wuta ya isa ya ba mu nukiliya.
Ƙwarai da gaske, makamashi.
Eh, daga 1999 zuwa yanzu mun kashe over 30 billion US dollars a kan wuta kaɗai. 1999 zuwa yanzu.
Obasanjo kaɗai sha shida.
Najeriya ta kashe over 30 billion US dollars.
Ko Afirka za a ba wuta gaba Sabuwa ba gyara ba.
Where is the money? Babu kuɗin, babu wuta.
Za a samu.
Haka ban gaya kan gaskiya ba. To inda wuta take tafiya ina haka komai na rayuwar mu yake tafiya. Sai dai ka haɗa kai da waɗannan ƙasashen a zalunci ƙasar da al'ummata. In ba wannan muka daina ba, duk wanda ka rungumo san makal.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan. Kun ga yadda tattaunawa namu kan dai matsaloli yadda aka saba da ke damun wannan yanki namu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo mana, musamman bakin namu inda muke da Alhaji Salisu Nuhu Muhammad, tsohon babban sakatare na ƙungiyar ƙwadago wato NLC, da kuma abokin aiki ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya. Wannan matsala ta zama kusan ruwan dare, kashe-kashe ya yi yawa, matsalolin kullum ƙaruwa suke.
A mu a Zamfara, kamar yadda kace, gaskiya a state ɗinmu ya yi ƙaurin suna bisa ga wannan hare-hare da kashe-kashe da sace-sace da ake yi.
A mafi yawanci ba hakan nan kara zuba ake ɗaukar su a makama a ba su ba. Sai an fara ba su miyagun ƙwayoyi sun sha.
Gadarar da muke da shi da cewar namu ne shugaban ƙasa, cewar zai taimaka wajen samo mafita, abu ya zo ya gagara.
To sai na duba na gama, maimakon ya zauna a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, a ce ƙwaya, to ni me zan yi a kai tunda ni ɗan sanda ne a lokacin?
A duk ƙasashen da anka ci gaba a yau, ana amfani da na'urorin leken asiri da na'urorin zamani wurin tafiyar da tsaro, wanda a namu an sha koke-koke a kan cewa a daina combat approach to irin internally infected, wato kalubalen tsaro na cikin gida.
To yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka ɗora wajen mu, yanzu zamaninmu ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO su duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan cire shi. Ba wanda ya ɗaga hannu. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce eh. Na ce so ku zama. Ina da sharaɗi.
Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zamanka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.